عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. وفرحوا بالحياة الدنيا.
Na'am.
وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع.
بارك الله فيك. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. A dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kade, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi wa Allah da'a, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ne alfirqatul najiya, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah, muna roƙonka tabbatuwa kan aqidar sunna. Ya Allah, ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidar sunna. Ya Allah, ka tabbatar da rayuwar mu kan aqidar sunna. Mu yi rayuwar mu Ahlus sunna. In Allah lokaci ya kai zaka kashe mu, Allah ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, ina roƙonka in kiyama ta yi, in zaka tada mu, Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya zuwa ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wangan rana mai albarka, cikin wata mai albarka. Har ila yau muna cikin watan Rajab. Rajab na da kwana daidai 29. An ga watan Shaban. Ina muku bayani ikon Allah. To, ina Malam Sani yake? Ina Malam Sani yake? Eh? An ji a duba ko dai me ake yi? Ai mu in gwamnati ya kashe shi ma mu kunna ko? Aha. In ya kashe shi mu kunna. Muna da na kudinmu. Ka gani, in ya kashe mun kunna. Insha Allah. Allah ka rufa mana asiri. In gwamnati ya kashe mu mun kunna. Eh, insha Allah. Bayan Allah, babu shakka an ga wata Shaban.
Kuma muna magana ne da yawun Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ahlus Sunnati wal Jama'a Hilal Committee. Ahlus Sunna wal Jama'a Hilal Committee, wanda ke jagoranci wanga al'amari shine babanmu, shugabanmu, murabbinmu, Al-Sheikh Hajj Umar Imam. Limaminmu kenan na Ahlus Sunna wal Jama'a. Ya Allah ka bashi lafiya. Allah ka mai jagoranci. Allah ka kiyaye gaba da bayansa. To ƙarƙashin wanga jagorancin ke ga mun ga watan Sha'aban. In dai mun ga watan Sha'aban, gobe Sha'aban na da kwana ɗaya. Sauran mu kwana 30 ko 30 ko 29 mu shiga cikin watan Ramadan. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ya wanga kuka bare koma baya haka? Menene hikima ya koma baya? A bayan la babu shakka, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi yasa muna wanga bayani, muna bayani ne da yan Ahlus Sunnati wal Jama'a. Shi yasa in kaga ana bayani bai dacewa da kai ba, kan akida mu kake ba. Akidan Ahlus Sunna daban, na darika daban. Yau na ga yan darika suna taro, sai aka kawo wani yaro, wai sunan shi Young Sheikh. Yana fama ya bar yan darika su gane ai mu duka guda ne. Shi dan darika ne, amma yana son shehannan shi su gane da mu da su duka guda ne. Ba mu duka mu yi imani da la ilaha illallah, maganan mu guda ne. Yana cikin magana, kun san darika. Yana cikin magana, shi magana ya biyo, aka ce kaka kara.
Allahu Akbar.
Na buga muku kuji. Wanda ke son ya ji kuma ya je pejin Ahlus Sunna, Darul Hadis, ka gan shi wurin. Suka ce kai kama ana amfani da kai, wai ka zo kana ma shehannan wa'azi ko. Wai ga maka Izala da Tijaniya guda ne? Ba guda ba ne. Wallahi ba guda ba ne. Malamin darikan nan yayi gaskiya. Tijaniya daban, Ahlus Sunna daban. Ahlus Sunna da Tijaniya ba guda ba ne. Kun gane? Tijaniya aqidan kafirci ne. Ahlus Sunna aqidan musulunci ne. Ta yaushe aqidan kafirci da musulunci za su yi ɗaya? Yayi. Ku kun yadda da aqidan da akwai salatin da ya fi Qur'ani? To Tijaniya suna da salati, sunan shi Salatul Fati, ya fi Qur'ani so 6,000. Wanga yana cikin littafin su ne, ba wai kama ana neman don kuma shi ko don Accra ko ne yadda ba ne. Yana rubuce ne cikin Jawahirul Ma'ani. In baka yadda ba, yanzu mun fidda maka shi ka yadda. Yaddanka da rashin yaddanka duk aikin banza ne wurin mu. Bai da wani amfani wurin mu. Sa'an nan kuma suka buɗe baki suka ce Salatul Fati da ya fita wurin Muhammad al-Bakari, wallahi ya fi Salatul Ibrahimiyya. Wanga maganan kafirci ne. Yadda da shi kafirci ne. Rashin damuwa da shi munafunci ne.
Allahu Akbar.
Mun gane karatun ku? Sannan Sheikh Ahmad Tijani shi yana cikin Tijaniyanci, matsayinsa ya fi na annabawa daidai 70. Ba samun matsayin Sheikh Tijani shi an tara annabawa da manzanni da Ubangiji Allah ya aiko, ya ce, "Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Sai Allah ce me? "Minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat." Ko ba ka ba? To amma Sheikh Ahmad Tijani ce wa'annan annabawan ga da Allah ya ce minhum man kallama Allah, daga cikin su wanda Allah yayi magana da shi kai tsaye, wa kallama Allah Musa taklima. Allah ce cikin su kuma akwai wa rafa'a ba'dahum darajat, na ɗaukaka darajojinsu. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wa rafa'a ba'dahum darajat. Wa atayna Dawuda zabura. To wayan ga dukkan gabaki ɗaya da Sheikh Ahmad Tijani da kowa bai san shi ba. Wai sai an tara annabawa daidai 70 ko 80 sannan a samu matsayin Sheikh Tijani. Wallahi wanga maganan kafirci. Imani da shi, duk wanda ya imani shi ko uban wane ne, kafiri ne.
Allahu Akbar.
Rashin damuwa da wanga kalman kuma munafunci ne. To wanga shine aqidan wa Tijaniya. Ahli Sunna kun yadda wanga? Shi yasa Young Sheikh me kai ka wanga karambani? Maganin shi suka yin nan. Kun gane? Shi yasa muna neman ire-ire 'yan sunna da za su yi irin abin da Young Sheikh na shan mu maganin shi shi ma. Mun gane karatu? Shi yasa shi dattijon nan Allah ya saka mai da alheri. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban.
Kaga kullun na faɗi ana ce wai muna rarraba tsakanin mutane. To ga shi yau malam Tijaniya ya faɗi filin wuri, ce kaka kara ina, ya ce ina haka, ya ce ina za bar Tijaniya da Izala su yi ɗaya. To mu mun ce ka muna son mu gama kanmu da kashi da boli ne.
Sise.
Ai mu ahli sunna mun fi ƙarfin aikin banza. Wallahi akidan Tijaniya aikin banza ne.
Kwarai.
Mun gode da Allah da ya samar da mu. Kai, mun gode da Allah da suka gane cewa mu da su ba guda ba ne. Wallahi ko tashin kiyama ban fata Allah ya gama ni inda dan Tijaniya yake. In ka tashi kiyama cikin layin tijaniyanci, Allah kiyaye, tutan babu. Wallahi ko kiyama, na ransa da Ubangiji Allah ne ya halice ni, ba na fata, ban shakka, ban son Allah ya tada ni kan aqidan tijaniyanci kiyama.
Allahu Akbar.
Kuma ina wallahi ko kare na, ni ko kare na ba na addu'a ya zama dan darika. Kare ina da shi, ban fata. Kun san dalili? Aqidan da aka ce kowa ma Allah ne, haka suka ce, ko ba su wahdatul wujud, kowa Allah ne. An ci mutunci Allah ko ba ci mutunci Allah ba? Haba, ko kana da kare gidanka baka yadda ya zama haka ne. To Allah kiyaye, Allah kiyaye. Shi yasa dattijo gaskiya ne, ku daban, mu ma daban. Kun gane? Shi yasa bai yiwa wai mu duka guda ne, mu duka ba guda ba ne. In kana neman mu duka guda ne, to bawa Allah, duk wanda kuma kaga yana cewa mu duka guda ne, duk wanda kaga yana cewa mu duka guda ne, zai kare zagi Ahlus sunna ne. Ba wanda ke taba cewa mu duka guda ne, in wani abu ya faru shi zagi sunna. In na Tijaniya ya zo shi cire ido. Ka ji shi, kana ji ba mu san ka ba ne. Ai kakanka, jikan kakan baban uban rafa ne ka Abdullahi Ubay bin Salul.
Allahu Akbar.
Halin shi kenan. Kana ji ba mu san ka ba ne. Mun san ka. Duk wanda ke wannan halin Abdullahi Ubay bin Salul. Abdullahi Ubay bin Salul, baran ya mu shi kade mutum guda yana wurin manzo Allah. Shi kade yana wurin Qurayshawa, yana wurin Yahudawa, yana wurin Nasara. Shi kade. Kaga shi kade da ya ga da Quraysha sun gan shi ya gansu, a mutumin mu, masha Allah, su gama. In ya zo wurin manzo Allah kuma, wallahi innaka la rasulullah. In ya kai wurin Yahudawa da Nasara ya ce ku duka yan wayen mu ne. Shi Allah ya ce Abdullahi Ubay bin Salul, kai wani irin mutum ne? Kana nan, kana nan, kana can, kana sama, kana kasa, hanyar jirgi kana wurin, hanyar mota kana wurin. Mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha haula wala ilaha haula wa man yudlil Allah falan tajida lahu sabila. Da yayi haka, yayi haka, shi a gan shi wurin Ahlus sunna, a gan shi wurin yan darika, a gan shi wurin ibadiyya, a gan shi wurin yan shi'a, sunanka muzabzabina baina zalika la ila haula wa la ila haula. Duk wanda ka ga yana wannan, da wanga ayan ga da shi ake.
Kwarai.
Da shi ake. Da shi ake. Zama namiji kamar da muka zama mazaje. Ka gane ko? In kai lalle kai dan ubanka ne. Zama namiji ka fito ka ce ni dan darika ne. Kamar yan darika su yi wannan. Ko kuma Ahlus sunna kamar da mu ma mu kunya fa. Kaga muna zaune ga sunana Anas Ibrahim Tawfiq al-Bakri as-Sunni as-Salafi al-Madhhabi al-Izali Munkiri al-Wahabi. Duka na karɓi, nawa ne. Duka na karɓi. Anas Tawfiq ɗan sunna. Mun gane ko? Munkiri, Wahabi, dan izala.
Kwarai.
Kuma ba salafi. Duk abin da muke aiki da shi, sai mun ji sabon manzo Allah salaf sun aiki da shi.
Kwarai.
In batun salaf na damun ka, to kai ba abokin mu ba ne. Wani ya ce wai ni sunna ne, ni ba salaf ba ne, ka ji shirme. To su ai Ahlus sunna ba salaf ba? Shi yasa bai Allah su daban, mu daban. Mu hanyar jirgi daban.
Hanyar mota.
Shi yasa kana son ka ji abin da ya faru tsakanin yan darika, taron da suka yi, ban sani ba ko jiya ne ko yau ne. Wallahi ka san yan darika abin da ke burge ni da su ba, in da ka munafunci addinin su wallahi ya baka mamaki. To ka duba wanda ke irin kan wanga mummuna akida ma bai yadda a munafunce shi, balantana ni da nake kan sunna.
Allahu Akbar.
In baka sunna ba dole ba ne, in baki sunna ba dole ba ne.
Kwarai.
Ku tafi ku ba mu wuri.
Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Kuna ji kuna kara ma sunna wani abu ne? Ba abin da kuke kara ma sunna, sai dai sunna ya kara muku. Abinda zai kara muku shine imani, ya jawo muku gafaran Allah, kiyama ku samu gidan aljanna. Ku gaya mana me kuke kara ma sunna? In banda munafunci da bakin ciki da takaici da diban albarka da iya shege na banza. Allah kiyaye. In baka sunnan ba dole ba ne, kuma baka kara mana komi. Wallahi kun gandi inda nake zaunin ga yau, na ce ni ba sunna ba ne, sunna bai san ma ai wani abu ba.
Kwarai.
Inda nake zaune, in na ce ni ba sunna ba ne, sunna bai san wani abu ya faru ba. Yasa Allah kiyaye.
Amin.
Allah ka tabbatar da mu kan aqidar Ahlus sunna wal jama'a, ka rayar da mu Ahlus sunna, mu yi rayuwa Ahlus sunna, mu mutu Ahlus sunna, mu tashi kiyama me Ahlus sunna wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka muna roƙon Allah tabbatuwa kan aqidar sunna, sa'annan kuma muna roƙon Ubangiji Allah cikakken ikhlasi. Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Bayan Allah, har ila yau muna tare da wato littafin nan namu, shine mai suna as-sihiru, sihiri, boka, duba, subbu. Mun gane ko hatarin shi, yanda yake da danger cikin rayuwar mutane, da kuma wanda ya yi shi, hatarin wanda ke yi shi. Kun gane? Shi wanda ke zuwa ya koyi wannan ilimi yana aiki, hatarin da ke kan shi, babban hatari shine kafirci da shiga wutan jahannama. Akwai hatarin da ya kai shi? Kana kan abin da ka mutu kai kafiri ne, akwai shi. Sa'an nan kuma abu na biyu, sai malam ya ce at-tahassunu minhu. Ka san ana iya yanzu haka muna zaune ga an kai sunanka, ko an yanzu haka an kai sunanka, wani bi an kai su, ni na san bi sunana ya jima yana wurin su. To sha Allah, manzo Allah ya ce a gaya maka at-tahassun, akwai abin da zaka yi ka kare kanka, ko an kai sunanka so 100 bai maka komi. Shine mai azkar: a'udhu bi kalimati llahi tammati sau uku, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama sau uku, ayatul kursi da safe so guda, ko ba ka ba? Sa'annan ba da yamma kuma sau nawa? So guda. In kana wannan duka baki ɗaya, da kul a'uzai da safe so uku, sa'annan kuma da yamma so uku, an je a komo, a buga, a saka kwarye, a saka ludde, baka jin ma'ana wani abu. In suna yi ma lafiya zaka ta samu. Amma in kana shakkan su, in kana tsoron abu, wallahi kana saya kare kanka. Kun gane karatun ku? To shine malam ya ce at-tahassun minhu. At-tahassun shine azkarin da muke yin nan. Akwai wanda in kai shaka, akwai wanda manzo Allah in ya karanta shi tofa, shi shafa jikinsa. Akwai wanda manzo Allah ke wannan, in ya karanta sai ne shi tofe, shi shafa jikinsa. Akwai wanda manzo Allah ke kiran yara ya karanta, in ya karanta musu, ya karanta, shi ce to ku tafi, duk wani makili ya koma kan shi.
Allahu Akbar.
Shine at-tahassunu minhu. Sannan wa kayfiyatu hallihi, in ya same ka, addu'o'in da za ya kiyaye. At-tahassun minhu, kan ya zo ka kare kanka. Sannan bayan ya zo ya same ka kuma, ga yanda za ka yi ka fita. Dan Allah, akwai aiki, akwai babban rabo da ya kai aqidatu Ahlus sunna? Babu shi. Shi yasa mu yi karatu har muka kai kan Ustaz khataru as-sihr, muka yi bayanin dangers sihiri, muka yi bayanin me the dangers of me da sihir. As-sihir cikin Turanci shine black magic. Shine me black magic, wannan magicin da ke fidda mutum zuwa musulunci zuwa ga me, zuwa ga kafirci. Allah ya kare mu baki ɗaya. Na'am, bayin Allah, sai muka yi karatu har muka kai wasihru wadh-dhahabu ila sa'arati li'amal as-sihr khatarun 'azimun 'ala al-aqida, li'anna talaba 'amal as-sihr min as-sahir, sai malam ya ce min nawaqidul islam. Zuwa wurin malamin boka, zuwa wurin mai sihiri, zuwa wurin mai duba don ya maka duba. Da ka doki mota, kin doki mota kin je Farai, kin doki mota kin je Salga, kin doki mota kin je duk wani kauye, su Makangu, su Talkwa, su wane ne nan, Kanduri da su wane, duk inda ake zuwa baki ɗaya, da su San Kanduri da wane ne, duk inda ake zuwa baki ɗaya. Kauyuka ne kuna ta si kauyuka ba su ga kauye ne ko ba kauye? Duka wasu garuka ne ko da Alhaji ba San Kanduri ai kauye ne. Su San Kansi, su San Kanduri suna nan, duka kauyuka ne. Ana magana kuna wani abubuwa daban. To zuwa wannan wurin nan, bayan Allah, ka je wurin nan haka, je ka buga ƙofa: "Malam, na zo lafiya, abu ya dame ni, na zo a duba mini." Maluma suka ce min nawaqidil islam, musuluncinka na warwarewa kakab. Kana zuwa wurin malamin sihiri, kana buga masa ƙofa, ka warware la ilaha illallah, ya kare. Sai ka ji ba mu duka muna faɗi ba, ana la ilaha illallah kuma ya warwaru.
Wallahi yana warwarewa. Duba, ba wani abu da cikin musuluncin ga da bai warwarewa. Yana warwarewa. Wani ya ce, mutum ya ce la ilaha illallah, ana yi mai la ilaha illallah ya zama kafiri ƙwarai. Dala zan tambaye ku, ana yi mai alwala ya yi alwala kuma alwala ya warware ko bai warware? Yana warware ko bai warware? Yanzu misali, mai wannan magana zan tambaye ka, kai mai wayo, mai la ilaha illallah kuma ji. Yanzu na yi alwala, sai na zo na siya zan ba ku sallah, akramakumullah. Na ce akramakumullah, bi mana maganar da zai yana da nauyi, ina roƙon Ubangiji Allah ya girmama ku, kuma ina girmama ku ni da kaina, ba ina son rena hankulan ku ba ne. Kun gane? To ai Allahu akbar, Allahu akbar, an tare kama an kare, liman na sai gaba, she liman gaba da ku duka kuna cikin masallaci, she kuka ji liman yayi puyi, yayi tusa, tusa sosai. Shi yasa nace akramakumullah. Da liman yayi tusa, da Allah yanzu akwai alwala ko ba alwala? She kuma ya juya yayi Allahu akbar. Kun bi sallah ko ba ku bi shi? Ai yayi alwala ko ne bai alwala? Ya alwala ko bai ba? To me yasa ba ku bi sallah? Ya warware da tusa. Shi yasa alwala abu mai kyau ne, amma tusa na warware shi. La ilaha illallah na mai da mutum musulmi, amma zuwa wurin boka na warware shi. Kun gane karatun ko? Shi yasa ya kamata a karantar da mutane su gane akwai abubuwan da hatta duba in an baka passport in Ghana, in an baka citizenship in Ghana, Ghanaians na ce maka in kai abu kaza, kai abu kaza, kai abu kaza, ana iya a strip ka. Ya mana strip shine akwai ka'idodin da in kar warware su, don kaga abin da sa kullun nake magana na kawo yan Turai, su yana musu ko kun kai wurin turawan nan sun fi mu wayo ne. To bari mu kawo muku misalan da ke nuna cewa ga misalan cikin garin ku, amma rashin hankali, rashin sanin sunna, shebar ku zama wawaye, amma yana kuna da hankali. Wa'ansun su ana iya baka passport in America ko passport in England ko passport in Australia ko passport in Canada, ka ya mai da kai mai citizen, amma shi su ce maka akwai ka'idodi, ran da kai kaza, kai kaza, kai kaza, we gonna strip it from you. Shi sa akwai wanda aka ba su passport suka yi ta'addanci, suka yi abin da bai dace ba, jiya dan America, yau an warware shi sam, a karɓi passport a ce kai da America haramu. Shi sa ana iya duk abin da za a baka yana da ka'ida. Shi sa musulunci ya baka la ilaha illallah, amma yana da me? Yana da ka'idodi. Akwai abin da in kai yana warware la ilaha illallah kan nan, ya warware shi. Ka je gaban Allah kai da Fir'auna ba bambanci. Ka je gaban Allah kai da Abu Jahl ba bambanci. Ya kamata malum Ahlus sunna, taliban Ahlus sunna, ku bar mutane su gane ba zallan la ilaha illallah ke kai mutum gidan aljanna ba. Akwai malamin salaf da aka ce mai ba la ilaha illallah shine miftahul janna ba, ya ce eh haka ne, amma kowane makulli yana da me? Yana da baki. In ka zo da la ilaha illallah da ke buɗe aljanna ka shiga. In ka zo da la ilaha illallah da kai ka kai gaban Allah, kai kanka ka warware shi, wallahi wutan jahannama zaka.
Allahu akbar.
Da Allah yanzu na yi sallah me ake samu? Ba aljanna ba? To amma zan tambaye ku, wanda yayi sallah ba don Allah ba, akwai sallan ko ba sallan? Akwai ladan sallan ko ba sallan? Ai yayi sallan. To me yasa ba ladan sallah? Yayi riya, riyan ya bari ba ladan sallah. Na za shi duk da sallah. Allah ce fawailun lil musallin, buri wutan jahannama ta tabbata ga masu sallah. Masu sallah kuma ya ce eh, me yasa? Allah ce allazina hum ko an salatihim sahun, ko ba ka ba? Sannan da Allah kuma ya ce allazina hum yura'un. They perform the salah, they do the salah, but in a way of showing off. Suna sallah ma don su nuna da mutanen duniya. Don Allah, duk wanda ya yi ibada don ya nuna da mutane, akwai ibada ko ba ibada? Ba ibada. Kaka ina son ku gane ibadan ga duka baki yana da me? Yana da ka'idodi. In ka zo da ka'idodin sannan ibada ya samu shiga. In baka zo da ka'idan ba, ibadan bai samu shiga. Mutum na yi exams, yana yi exams, ya samu 100%, amma a kikar ba lafiya don ya copy ne. Ya ci duka, ya ci. Sha ce wanga duka mun cancel lafiya, sha gwada maka da kake yin nan kana da gaida ido, ga yanda kai ka samu na farko, ga yanda ka samu na biyu. Ai na ci, ka ci, amma kan ka saba ma ka'ida. Ba cancel paper ko ba ana cancel? Ana cancel paper ko ba cancel? Me yasa ake cancel paper mutane? Saboda me? Saboda examination malpractices. Ko ba ka ba?
Shi sa in an cancel la ilaha illallah kan kai iya shege. Daga cikin abubuwan da ke cancel la ilaha illallah ka shine me? Shine in ka je wurin malamin boka, an tun gaya maka gabani a kai kiyama. Duk wanda ya gaya maka cewa in ka yi la ilaha illallah ya kare, munafikinka ne. Dole maka bayani cewa ga in kai la ilaha illallah ga abin da zai riƙa maka shi. Abin da zai riƙa maka shi ne ba shirka, ba boka, ba kaza, ba kaza, ba kaza. In ka je gaban Allah da shi, magana ya kare.
Na'am.
Kun gane karatu ku? Shi sa yana daga cikin abin da ke warware, yana daga cikin abin da ke warware la ilaha illallah mutum shine me? Shine as-sihru, ay bi ma'ana az-zahabu, ko kuma talabu amali sihiri min as-sa'ir. Malum ya ce min nawaqidil islam. An-naqid, in kaga an ce maka an-naqid, abin da ke warware abu, abin da ke me yake warware abu. Shi sa zuwa wurin malamin sihiri, ya ku matan zango, ku ji, duk wanda ke zuwa bata bari ba, yau kin ji, ke kafira ce.
Na'am.
Ke arniya ce.
Kwarai.
Ke bakar arniya ce.
Dole.
Ke da Agrada hanyar ku guda.
Na'am. Kwarai.
Kun gane karatu? To ya kamata kowa ya gane. Sai malam ya ce kaman qala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. الشيخ محمد بن عبد الوهاب ya ce السابع، بمعنى السابع من نواقض الإسلام. النواقض الإسلام كم؟ 10. Amma 10 su kade ne? A ba su kade ba ne. Akwai wayansu nawaqid ghaira hadhihi al-ashara. Na'am. Sai malam ya ce as-sabi', na bakwai, an-naqid as-sabi' min nawaqid al-islam. Abu na bakwai dake an-naqid as-sabi' ko min nawaqid al-islam, abu na bakwai dake warware musuluncin mutum. Mutum musulmi ya zama kafiri, mutum musulmi ya zama arne, mutum musulmi ya zama pagan. Mun gane? Shine me? As-sihru, shine mutum ya je yayi aikin sihiri. To Allahu akbar.
Allahu akbar.
In shi malami mai sihirin nan zuwa wurin shi na mai da kai kafiri, shi fa? Jama'a, in malamin sihiri, mai sihiri, kuna ji? In mai sihiri zuwa kalle ka wurin shi kurun na mai da kai kafiri, to shi fa? Shi ma menene? Shi ma kafiri ne. Wannan ka je wurin shi ba karban sallan ka kwana 40. 40 days of salah nullified, null and void. Allah bai karba. To yanzu bayan Allah, shi da kanshi fa? To ga sunan kafirai, shi kaga wai za a yi sallan gawa, ga malamin boka na gaba, yayi Allahu akbar, wai sunna, ƴan sunna na bi sallah. Yaga ce kare ya cije ni, lafiya na lau. Na rantse da Allah, kun ga ƴan bid'o'in ga da wanda ga nan gan su cika ba mu mushrikan ga, ba wanda zai kabbara shiga gaba ni Anas bi shi. Ba shi. Ba shi. Wallahi ba shi. Kuma kuna ji, ko ina cikin sahu, mun gane? Ina cikin sahu, ina saye, gaba da shi bullo, yayi kabbara, ba ta baya ba, ta gaba zan fita. Kowa na kallo na. Kuma wanga magana yanzu ma Facebook ya zo ko? Inda da ne, na san da an daddoki video mu da yawa. Mun sha zuwa mu fita. Ko muna saye gefe suna yi. Mutum ya ce yana da salatin da ya fi Kur'ani so 6,000, wai ya yi kabbaran na bayan shi. Ni mahaukaci ne. Ban da hankali ne. Ko ku ta bi, mu ma mu ta namu, ku ta naku, mu kai gaba Allah mu gani. Wallahi duba na ce muku, akidan su akidan shirka ne. Duk wanda ke kai bin shi sallah ba daidai ba ne.
Kwarai.
Ku gane wannan, get it straight. To ka ji kuma ko? Amma abin kaman kowa da kowa ne yanzu fa. Sun gama kowa. Ikon Allah. To kunna muna namu.
Allahu Akbar.
Ai namu ya kunnu. Insha Allah. Ta kunna muna namu. A kakkashe, a rarrage fankan nan duka don mu iya mu kunna namu. Shi wannan bai kunnuwa ko? Ko bai da me? To kaga shi, to ya kamata tunda wannan bai da batir ko? To biyun ga ya kamata suna kusa da juna. Amma kun kan ga kun je ko da ku sayar ne ko na ku da shi. Kun kai shi nisa. Muna roƙon Allah kada Allah ya sa wani bai samu abin ku.
Amin.
Wanga na Daru Hadis kenan ko? To shi kenan. Ko sun kashe ko sun kunna ko oho. To, ja mu je. A nan malam yalin Kuna darling, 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 darling. A yi sihiri ka kunna mata mari. Ya aka yi tisha ya kare. Sannan kuma wal atfu, baka so a barka so. Yariya na baka so, ban so, ban so, ban so, a gama ta da aljanu, a gama ta da shaidanu, a wayi gari kuma tana so. As-sarf wal atf nan ba wurin soyayya na maza da mata ake shi ba. Ana iya fa da gidanka fa, da gidanka wani ya je maka sihiri ya maka boka, ka gudu ka bar gidan. Kai, barin ga muku, ana iya yi ma wani asarfin nan ko al'atfin nan, ya ɗauko takardan gidansa ya baka kyauta. Eh, ya bayar kyauta. Akwai wanda suke shi, maluma da yawa na yi. Akwai wanda suka zo wurin suka ce, "Malam, ga kyautan da babanmu yayi, muna mai magana ya kiya, muna mai magana ya kiya." Nace to ku je ku ta azkar. Eh, bai yiwa ga yara da yawa ka gama dukiyanka duka ka bayar. Yayi ba daidai ba ne, kuskure ne. Akwai sahabin da ya zo wurin manzo Allah ya ce, "Ya Rasulullah, zan ɗauki dukiya na yi kaza da shi, wasici." Manzo Allah ya ce, "Kakai wannan." Ya ce sulusi, manzo Allah ya ce a. Ya ce kaza, manzo Allah ya ce a. Manzo Allah ya ce kaza. Manzo Allah ya ce, "Ba barin ga maka, da ka bar iyalanka ya takaffafun, suna roko, gara ka bar su suna da abinci ba su roko." To amma maluma na iya siyon dabara a shiga ma wani mai kuɗi, a mai sihiri, a mai boka, ya ɗauki dukiya duka, wai ya ba malam. Eh, wai ya ba malam. Wai fi sabi, ba fi sabilillahi ba ne. Diban albarka ne. To wannan duka in kuka yi alama, ba wai kaman alama, kaman baban ba ku gane kan al'amarinsa, to ku ta azkar, kuna azkar, ana yi rana da ya farfare ce na malam shi zo, ce malam ya kai ka ce na baka ba na bi na. Kun gane? Shi sa Allah sa mu gane. Ubangiji Allah sa mu gane. Shine as-sarf wal atf. Wannan duka mu yi karatun sa wancan sati. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Sai malai ya ce me? Fasairu wadh-dhahibu ilayhi. Me sihirin da wanda ke zuwa wurin mai sihirin, ustad, ya hukuncin su?
حكمهما سواء.
Dukkan su hukuncin su guda, sawa sawa. Duka the value is the same. Wanda ke zuwa da wanda ake yi, shi mai yin da wanda ke zuwa wurinsa duk kafirai ne. To yanzu wani ya ce, ka gani na ce kafirai ne, wani ya ce, ka gane suke yana ta kafirci ko yana ta bayanin kafirci. To da malam ya ce fasairu wadh-dhahibu ilayhi lis-sihri hukmuhuma sawa, da mai sihirin da wanda ke zuwa wurin shi hukuncin su guda. To mu bar ma manzo Allah da kanshi yayi magana. Sai malam ya ce me? Wa man?
ومن عمل السحر.
Duk wanda ya aikata sihiri, boka ko subbu ko aike aiken duba ko irin subbu subbun ga da ake yi baki ɗaya. Na'am.
فقد أشرك.
Malam ya ce yayi shirka, ya tara Allah da wani. Na'am.
قال النبي صلى الله عليه وسلم.
Malam ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ya ce, Duk wanda ya yi sihiri, sahara, duk wanda ya sihiri.
ومن سحر. فقد أشرك.
Ala wazni fa'ala kenan ko? Wanga fi'lu madi kenan. Duk wanda ya aikin sihiri, ya je yayi, ya je ya nemi a mai, ko mai yin da kansa. Boka boka da kuke ganin cikin abubuwa, cikin ababun ga maluman boka da masu manya manyan kwalli, ga babban kwalli, ga rasta, ga tasba, ga Dauda, suna yawo cikin unguwa, wai suna baya, wai suna gaba, har wayansu ma ana daraja su. Akwai wanda muka sani fa, manyan maluman sihiri ne cikin ababun ga fa, maluman boka ne, mun san su cikin ababun ga, sun mutu wai wanda suna na cewa Allah ya ji kansu. Aikin banza, aikin wofi. Wallahi shararru ne, kowa ya san su, ɗan boka ne, cikin ababun ga suke, suna zuwa suna, kowa ya san su. Ana iya ma wani in aka yi sata wani wuri za a je wurin su duba, ko ba ku sani ba? Ya ko ba ku sani ba? An san su, ko me ya faru wai za a je wurin su duba, ko me ya faru ba, su da kansu ma suna tallan sihirin, kowa ya san su. Sai suka faɗi suka mutu. Mushriki ya mutu ba. Ni Anas, can ce Allah ji kansa, bai yi. Bai yi. Ba tausayi, ba jin kai, ba komi. Duk abin da Allah ya ga dama ya yi da shi. Amma da ga mutum na shirka mun sani mu duka. Amma wai mu ce wai ba mu sani ba, wallahi mun sani. Ni na sani. In kai baka sani ba, ni na me? Ni na sani. Wanda ban sani ba, ban sani, amma wanda na sani, wanda na sani. Shahara, kuma tun muna kanana ƴan boka ne.
Haka ne.
Tun muna mu duka ba muka tashi. Duk da an fito da mu Madina ne, amma nan muka tashi.
Sise.
Mun san su. Titin ga suke bi, suna zuwa suna komowa, su je su komo, suna zuwa suna komowa, su je su komo. Ka gan su kaman giwaye, su je su komo, su je su komo, su bi nan, su shiga nan, su kowa ya san su maluman menene? Maluman boka ne. Sannan kuma sun buɗe center.
Santan nan suna bakin titi ne, kowa ya san su ƴan boka ne. Kun gane ko? Yanzu don Allah aikin su na aikin menene? Suka mutu kuma kai ya sunan su? Kafirai, mushrikai. Ya an san mushrikan Makka ba san na Kumashi ba? Eh? An san mushrikan Madina ma ba san na Kumashi ba. Ye? Kai, kai, shegiya munafunci. Ko ga munafunci ko? Wai ba mu sani ba, wallahi, wallahi ba garin ba gaskiya. Gaskiya ne, garin ba gaskiya. An san mushrikan Makka, an san na, amma na Kumashi ba mu sani ba. Ku ne ku sani ba, mu mun sani. Eh, kuma wallahi wanda suke cewa sani na ba sun sani. Sun sani. Wani ma ya je wurin malamin boka ya fito, wai ya bani buta ne da ya sunan shi, in je in wanka, amma ni wai ya bani buta in je in wanka, amma da na shiga kusfan na, sai na sake ruwan butan. Wani kenan. Eh, ya san kanshi. Wai shi da ya shiga wurin shi, sai ya sake ruwan. To malam, me kai ka hasan ka je wai za sake ruwa? Kore. Allah ya kiyaye baki ɗaya. Shi yasa malam ya ce, wa man amila sihra faqad ashrak. Duk wanda ya aikata sihiri ya yi shirka. Na'am. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wa man sahara, duk wanda yayi sihiri, da mai sihirin da wanda ke zuwa wurinsa. Ustaz, ya hukuncin su?
فقد أشرك.
Amma ba wurin ka ba, wa ya ce ya hukuncin su? Manzo Allah ya ce faqad ashraka, kaga ya kawo qad lil me? Littahqiq, ai wallahi qad ashraka. Duk wanda ya sihiri ya me? Ya yi shirka. Rawahu an-Nasa'i, rawahu an-Nasa'i wa huwa hadithun sahihun. Akhrajahu cikin me? Kitabu Tahrim ad-Dam, al-hukmu fi as-sahara, hadithi raqam number 4079 min hadithi Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Isa hadithi ya me? Ya inganta. Duk ɗan bokan ga mushrikai ne. Shi yasa shi malam ya ce me?
قال عبد الرحمن بن حسن رحمه الله.
قال الشيخ عبد الرحمن بن حسن رحمه الله. نعم، أستاذ،
هذا نص في أن الساحر.
Na littafin ka. Ba wan ba, na wan, na wan.
Yana nan.
Ta isa. Ka ji tsoron Allah. Littafin gani da shi kurun aka ba, na bashi nashi ne, amma kai ka zo baka zo da naka ba. Babu da abin da za mu ja maka, sai dai mu ce ka ji tsoron Allah kawai. Ya ka kawo naka, Ustaz.
To.
Na'am, don na ga kaga ya karanta daban, na karanta daban ko? Shi ya ce Abdurrahman, ni na ce Ash-Shaykh Abdurrahman. To, shi yasa na ce ka ji tsoron Allah. Kaga na an ce ka ji tsoron Allah, wai an zage ka, an zage ka ne?
Na'am.
An ce ma annabi, ya ayyuhan nabiyyu.
اتق الله.
Isa kai ma ka ji tsoron Allah. Qala Ash-Shaykh Abdurrahman ibn Hassan, na'am, me ya ce Ustaz?
هذا نص.
Yace wanga nassi ne. Kaga wai magana Anas ne, ba magana na ba ne, nassi ne. Nassi ne kan me?
في أن الساحر مشرك.
Mai sihiri, mai boka tubu. Ustaz, menene?
مشرك.
Mushriki ne.
Allahu Akbar.
Mushriki. Ashe mushrikan ababu suna da yawa. Uncountable. Da yawa. Mushrikai. Mushrikai. Ustaz, ja mu je, Ustaz.
وهو محرم في جميع أديان الرسل.
Fi jami'i adyanin rusul. Addinai tun kan annabi Adam har kan manzo Allah, boka da masu zuwa boka da aikin boka haramun ne. Na'am, Ustaz.
قال تعالى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u, innama sana'u kaidu sahir. Sai Allah ce, wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Jefa abin da ke cikin hannun damanka, wa alqi ma fi yaminika, abin da ke cikin hannun damanka, sanda Annabi Musa. Talqafu ma sana'u. Allahu akbar. Sai Allah ce, kaga macizan nan duk baki ɗaya, jefar da sandanka, ta juye macijiya, ba da ta canye su ba ne, talqafu, ta hadiye su, am, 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 am. Talqafu fiqhul lugha. Kaga da an ce maka talqafu, Talqafu, fiqhul lugha ba shi an baka ma'anan shi ba. Ka san macizan da ta lakume sai ta am am sha ta share su duka waje. Talqafu ma sana'u. Ka san Allah ya gagara. Kan abin ya faru yana gaya da ba annabi ga abin da zai faru. Da Allah ba za a ji daɗi ba? Zan ce ka Malam Salim, ga takardan ga karɓi, je Accra. In ka je Accra shiga ofisin ga, kana shiga kaka damu, za a baka check $1 million.
Allahu Akbar.
Kaga na yi na Allah da Annabi Musa bai kabbara ba. Ko? Na yi bayani na Allah da Annabi Musa, Salim bai kabbara ba. Amma da na ce an ba shi takarda ya karɓi $1 million, ya ce Allahu Akbar. Wa innahu li hubbil khairi. Dan Adam da kuɗi. Wallahi mata ku yi hankali, a ku kuna wasa, she kuɗi ya raba ku da dan Adam. Sai Allah ya ce talqafu ma sana'u innama sana'u kaidu sahir. Duk abin da kaga su yi macizai ana zuwa na koma, da suka zudda sandunansu, suka jefa da sandunansu, suka zama macizan nan, shi suna wani daddaka kafin shi kaga inda suke suna daga kafara, ana zuwa ana komowa, ana zuwa ana komowa, wanda macizan suna ba da tsoro. Insha Allah ya ce kaidu sahir, kaidi ne na sahir, na magicians, bai komi. Annabi Musa na ba su dama sun ji daɗi kaɗan, jefar da naka kaga mamaki, hadiya za ta yi. Shi yasa da Annabi Musa ya jefar da sandan, sandan na faɗuwa, kana ji da ta yi haka, ta yi haka, shi ta zama jijiya. Annabi Musa na kallo, in ta yi haka shi ta share na, shi ta share na, ta gama nan, ta lakume, ta daga kai tana neman na saura. Fir'auna ya ce Musa kama sandanka. Wala yuflihu sahiru haythu ata. Allah ce mai sihiri la yafuzu, baya cin nasara sam, ko ya yayi ba, ko ya aka yi, aje a komo, aje a komo, hasararre ne duniya, hasararre ne tashin kiyama. Allah ce ba mai bakin ciki tsinanne kamar mai sihiri. Za ku gansu hatta ma cikin zamantakewa mu, su ne ganin su bai da ban sha'awa. Yanzu ma ne suka yi bidi'o'i kadan suka fara wanka suna gyare-gyare, amma da ba su wanka. Mutum bai wanka ya ta kuma shafa tularen wuta, wari kan wari. Ai ba warin da ya kai mutum bai wanka bai sa shiwo, bai wanka bai sa tulare. Kaga dama ga wari, she ya mai ya hada warin, ya mai hade-hade, she warin ya fita, ya gama mai da spice, she fita cikin wani wari ya zama wani kalan wani wari daban. Shi sa samarin da ba ku wanka da sassafe, she ku sa shi wannan sabon wari kuke yi. Wallahi sabon wari kuke yi. Akwai wanda ba su wanka amma ya sai shiyo da tulare bai wanka. Shi sa da ya tashi da safe no she shafa, she shafa, ka warin jiya na yanzu launin shi ya sake. Shi sa in ka je shega kana wani karni, kana wari, kana zarni, kana bauri. Ka je kana saye gaban yariya kuna fira, tana cewa za ni gida, mana na nema na ba amman take neman ta ba, kana wari, bakinka na wari, hamatanka na wari, kana karni, huskanka kurin ke da kyau. Eh, wallahi huska wani mutum huskan shi na da kyau, amma bakin shi na wari, jikin shi na wari, yana karni. Boxers namiji sati ɗaya, mai ƙoƙari ya sa kwana uku. Akwai inda za ka nuna muku ganin ga shi yanzu aka dashi 2 weeks bai sake boxers ba. Yana jikin shi gefe-gefen nan sun yi wani abin ga sun yi gansa kuka, yana sawa, yana mai, yana tasowa muna ji. Da ka shigo wuri, da ka shigo office sai ga da kafin sha ta buɗe kofofi. Sai kaga ka shigo mun buɗe ƙofa, akwai problem. A ni na ga maka gaskiya, kaga ka shigo office na ka fita, sai na ce Sani buɗe ƙofa. Na ga maka gaskiya, duk da ban ce maka komai kana wari. Ban ce maka kana wari, amma da ka fita sai ta buɗe ƙofa. Shan kuma ce a buɗe na masallaci, sha kunna fan, shan doki shi wannan bugawa pap, shi air fresh nan pap, pap, ayi 10 minutes ka tafi da kayanka, sannan mu kuma kulle. Wallahi dai mu na wari, wallahi, wallahi, amma ina jin kunyan gaya muku. Ban ce ku ba, wayansu. Babanmu Allah ji kansa, da in kana wari yana jin kunya sosai, bai gaya maka, she sai shiyo ya ajiye. Ka gane? Shi yasa in ka zo ya ce wallahi shiyon ga nasa yana da kyau, in ka ga ya baka.
Allahu Akbar.
Sa duk wanda Sheikh Tawfik ya mai kyautar shiyo, na san yayi wa mutane da yawa kyauta. To asirin kenan. Don bai ya ce maka komi, she sai she ce malam karɓi. To ba zallan karɓa, yi wanka sannan ka sa. Kan kai wanka nemi lemun yami ka shashafa karkasha matanka. Kun gane ko? Ka siya 5 minutes sannan ka wanke. In ka wanke ka doki shon kuma ka sa, ba shi ka sa tulare ba, komai bai faruwa. Amma ka damu mutane da wa muna son batun ka, amma wari mun yasa muna gudun ka. Allah sa mu gane. Allah sa mu gane.
Amin.
Malam ya ce to
Sise.
ina nike ma?
ولا يفلح الساحر.
Na haithu ata. Shi mai sihiri na ce muku dama suke warin ko? Samari suna kuka karɓi warin kuka gaji, Allah ya kiyaye. Wa'ansu ba dukan ko, wa'ansu ba dukan ko. Don ni ma ina cikin samari. Ni ma ina wari, ko ga min da Allah, kun ji? Ai ba laifi ba ne. Sai in gyara ko. Don kullun na sai gaban ku ka zo kuma ina. Mala ya ce muharramun fi jami'i adiyanin rusul, duk addinan nan gaba ɗaya na manzannin nan duka sihiri haramun ne. Wala yuflihu sahiru haythu ata, wato tun manzo Allah bai zo ba ma aka haramta, ko ba ka ba? To wannan dalilin kenan. Sai malam ya kuma ce wa huwa, ya ustaz.
وهو من موبقات الدين.
Wa huwa min mubiqatid din. In an ce mubiqa ko mubiqat, muhlikat, muhlikatun wa muhlikatun, mubiqatun wa mubiqat. Muhlika, abin da ke hallakar da mutum. Mubiqa, muhlika, abin da zaka shiga ciki ya hallakar da kai, ya saka cikin bala'i da damuwa. Example, kana zaman zamanka sai ka fara aikin cocaine. Da Allah, cocaine in an kama ka da shi me zai faru? 10 years, 15 years, 25 years, ko ba ka ba? Ana nan sai ka ɗauki bindiga ka halbi wani, ka hallakar da kanka ko ba ka hallakar da kanka ba? Me zai faru? Annafsu bin nafs, condemn cells, ko kuma me? Death sentence. Wato kashi na sa mutum hallaka, drugs na sa mutum hallaka. To shemana ya ce wa huwa min mubiqat, ai bi ma'ana al mubiqat. Malama suka ce me ake nufi da al mubiqat? Al mubiqat az-zunubul muhlikat, zunubai masu hallakar da mutum. Akwai zunuban nan ka kai gaban Allah da su, sunanka wayyo, hatta wayyo ka kira sha gudu ya barka. Kun san wayyo? Wayyo. Akwai laifin da in ka je gaban Allah, wayyo da kanshi na gudunka, domin kai kafi ƙarfin shi. Shine me? Al-mubiqat. Maluma suka ce wa sumiyat bi dhalika li annaha tuhliku sahibaha. Ana ambatonta muhlikat saboda wannan zunubin nan tana hallakar da me yinta. Tuhliku sahibaha bima yatarattabu alaiha min iqabihi fi dunya. Akwai consequences nan duniya, sannan akwai consequences tashin kiyama. Consequences tashin kiyama shine me? Dukhulin nar wastihqaqi azabiha fil akhirah. Zunubin dan kai duniya zai buɗe maka kofan jahannama. Ana kiran shi me? Mubiqatun. Ana kiran shi me? Muhlikatun. Shi yasa an kaji an ce mubiqat, muhlikat. Sai malam ya ce wahiya, ai itan nan bi ma'ana as-sihrun nan, sai ya ce me? Min mubiqati din, tana hallakar da addini. Kai, mubiqati din tana bari ka wayi gari sunanka Kasim ibn Muhammad, ko ba kama dan Fatima ko dan Sumayya ko dan wane ne, amma kai kafiri ne. Lafiya saboda sihiri. Sakaka qala annabi sallallahu alaihi wasallam, na ustad wasil ma'ana.
اجتنبوا السبع الموبقات.
Manzo Allah ce ijtanibu, ihdharuha. Ijtanibu, ihdharuha, ku yi hankali, ku nisance ta. Manzo Allah ce me? As-sab'al mubiqat, abubuwa guda bakwai masu hallakar da mutum. Abubuwa bakwai masu me? Masu hallakar da mutum. Ai bi ma'ana haddara annabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu min al-mubiqat as-sab'a. Manzo Allah ya ce ku nisance ta, ya amuruhum bijtinabiha. Sai aka tambaye ya Rasulullah, sahabbai, manzo Allah ya ce da sahabbai ku nisanci abubuwa bakwai da za su hallakar da ku gobe kiyama gaban Allah. Kun san ma'anar wanga magana? Manzo Allah na gaya musu ba, ku nisanci abin da zaka kai gaban Allah, duk da rahman Allah kai bai maka. Duk yadda Allah ke tausayi da jin kai, in ka zo gaban Allah da wannan bai me? Bai yafiya. Misali yo, misali, misali yo, misali. Mun gane ko? An zo an ce wanga ya sata fulla, ina zaune shaka ka ce mi wani ya sata fulla na. Kai aka sata fullan.
Malam ya hankuri, to ba damuwa te. Wanga kuma malam da aka aje abincin ka shi ya doke wuce da shi. Lafiya malam, ina jin yunwa te. Wanga kuma malam da ka shiga da wallahi shi ya doki takalminka. Ba damuwa te, na yafe. Ko? Ai laifuffuka ne, ko ba laifi ba ne? Baki na ma na nauyi wurin faɗi. Wan fa, wan malam da baka shi ya kwana da matanka. Yafiyan da aka yi ma wanga shi ya samu. Kaka kaman kowa na, kaman ni da ku duka mun dace ba yafiya. Ko da akwai wanda zai yafe? Ko da akwai wanda ya ce, malam, wanga da baka nan, Alhaji, ai wanga shi ya duba matanka fine, har da yara uku baka. In ce, oh, ba, malam, subhanallah, ma ya kai haka, to ba damuwa, ai laifi ne. Je an yafe. A kaji, dan Allah sani kai gaskiya, ya ce Allah kiyaye. Eh, wallahi Allah kiyaye. Wani ya taɓa tafiya zai iske matan shi da yara biyu uku. Lafiya, wani ya duba mai baya. Kaga wannan abin da shi ya meme, shi ya ja maka me? Ya ja maka bala'i na mai rashin yafiya. To bari in ga muku, kun ga abin da aka mukan ga. Allahu akbar. Zan yi wani practicals cikin masallacin ga. Allah kiyaye. Ina son wa'anda Allah kiyaye. Allah kiyaye fa. Allah ya kiyaye. Ku kuma Allah kiyaye. Kuma Allah kiyaye. Amma zan yi tambaya. Ina son wa'anda in an yi wannan tan mutuncin su, kamar a wayi gari yo, matanka wani ya taba ta. Ina son percentage da za su yafe cikin masallacin. Su riga hannu. Wanda za ka tabbatar lalle gashi nan gaban kan su Alhaji an kawo shi, an tabbatar an zauna ya kwana da matanka. Don Allah wanda za su yafe cikin masallacin daga hannu. To ina son kuma wayanda ba su yafe su daga hannu. Allahu akbar. Ba ku yafiya. Me yasa ba ku yafiya? Ku gaya mi ko malam kai me yasa ba ku yafiya? Eh, me yasa ba ka yafewa? Da kai nike, kai, kai, kai. Ya ci maka mutunci, wani mutunci?
Saboda ni hakina ne. Hakina na.
Okay. Wai hakkin shi ne aka ci, to ba damuwa. To wa kuma wane ne bai yafewa kai? Me yasa baka yafewa? Ka iske an duba maka baya. Sai ka ce baka yafewa. To me yasa baka yafewa? Security ka ne. Ba damuwa. Assalamu alaikum. Wane ne ko bai yafewa nan? A ku kun yafe. A yanna wasu sun yafe. To bismillah. A me yasa baka yafewa? Akwai kalmar da nake so ban ji ba tukunna. Me yasa baka yafewa? Mutunci, an ci mutunci ka ba damuwa ko wa ma kai fa. Kai fa. Ai me? Annabi Muhammad. Ya fi kowa tausayi, bai yafe wannan balle shi to. Na'am. Manzo Allah ba ta masa wannan ba dai. Na'am. Na'am. An ci hakkin ka, wani sun faɗi. Batun ci hakkin da an tun faɗi, kawai ne na faɗi muku, karo ne faɗi muku na. Kishi. To wani kishi, wani me ka, me motsa kishi? Akwai kalman da nake so. Na'am. Na ji Musa. Me shadda? Eh, hakkin kai an faɗi. Wai matan shi ne shi kadai ne. Allahu akbar. Akwai kalman da nake so. Wallahi, shi ba faɗi kalman ba, ban wuce ba. Akwai kalman da nake so. Na'am, Yasir. An mai shirka. Ban yafewa don abin ni kadai ne, shi ya zo mu biyu, mu biyu. Na kai kadai ne ko na ku biyu? Shi yasa in aka shiga ciki an maka me kenan? Ka yafe ko ba ka yafe? To shi yasa Allah bai yafe ma wanda ya mai shirka. Kai ba ka yafe wa balantana Allah. Shirka, shirka mugun abu ne. Ko dai ba mugun abu ne? Kun ji zafi? To dalilin yasa Allah ya ce, "Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Shirka, shirka, shirka. Matanka na kai kadai ne, ni ma na ni kadai ne, kowa na shi kadai ne. Yanzu haka me yasa akwai wata bauyan Allah, mijinta ya zo na gani, amma kamar almara ne, she ya kawo mata check 20 million naira. 20 nawa? Million naira. Ba ƙaramin kuɗi ba ne. Tunawa ba ƙaramin kuɗi, 20 million naira. She ce mata hajiya, da ta gani ta ce wai Allah mun gode maka, tana ta motsa jiki. Sai ce yanzu za a fidda miliyan 10 ko miliyan 5 a sai gida, a fidda miliyan kaza a sai miki mota, a fidda miliyan kaza a je aikin umra, sannan fidda miliyan da ya kuma kawo amarya. Duka da ake faɗi tana daga kai, tana da ta ji na amaryan, shai cekin na hannun shi, da ta ƙwace cekin, da ta ƙwace cekin shai ta jefa baki, ta tattauna, ta jefar, ta ce da kishiya ne mu gara mu kwanta cikin talaucinka. Kowa bai son me? Kowa bai son shirka. Mota, ta manta da mota, ta manta da gida, ta yi kaza. Yanzu alhajin nan ma da ya zana cekin nan, da ya aka samu Alhaji ya zana cekin, amma saboda shirka 20 million ya zama me? Ya zama sawaki, an tattauna an zubar. Ba wanda ke son shirka. Shi sa malam ya ce kaman wannan al'amari shi aka tambaye manzo Allah, manzo Allah, menene wannan abubuwa bakwai nan da ke hallakar da mutane? Sai manzo Allah ya ce me? Qalu. Na'am Ustaz, ai hadisi mun ga muku, na'am ko.
قالوا يا رسول الله.
Suka ce ya Rasulullah, ya kai annabi Muhammad.
وما هن؟
وما هن يا رسول الله؟ من الراوي لهذا الحديث؟ أظن هو أبا هريرة. أبا هريرة، نعم، من حديث أبي هريرة، نعم. Bi ma'ana qalu ya Rasulullah, sai Abu Hurairah ya ce, suka ce ya Rasulullah, ya kai ma'aikin Allah, na'am.
وما هن؟
Wa ma hunna, manzo Allah, abubuwa bakwai da ke hallakar da mutum nan, a muna a kididdiga muna su, a kirgo muna su, a lissafa muna su, a muna bayanin su, su menene, menene da me? Na'am Ustaz.
قال.
Qala, shi manzo Allah ce, manzo Allah sarkin bayani, manzo Allah sarkin me? Ana cewa wai, ana cewa abin ga Sheikh Malam Basha da ke ta malam Sheikhul Bayan, gaskiya ne, saboda duk wanda yake sauraron malam ya san malam akwai bayani. Malam wayayye ne, malam ba ba kauye ba ne, gari shi ko ba kauye ba ne. Kun gane ko? Malam Basha ba ba kauye ba ne, garin da yake ko ba kauye ba ne. Malam Basha ya taka rawan gani, mu mun san darajar shi, ko ku san darajar shi ba? Akwai wanda san darajar malam ba. Kun gane ko? Dama mai daraja ba wanda ya san darajar mai daraja she mai daraja. Malam Basha ba ba kauye ba ne sam, kuma inda yake ba kauye ba ne. Akwai mutane da ba san Tamale ba. Da barin gaya muku, Tamale ma ana ganin nan zuwa gaba inda ya kamata a ce ya zama capital sosai, ya dace da capital, Tamale na ciki, amma ba ku sani sai zuwa gaba. Ni yana daga cikin rayuwana, na rantse da Allah subhanahu wataala, Ghana yana daga cikin inda na je nake samun nasuwa. Ko ina na tafi ina faman zo gida, amma in na je Tamale wallahi ba na son zo gida tunda nake zuwa Tamale. Ina ji na taɓa ban ga bayani zuwa, akwai wanda na gaggaya musu, ni na je Tamale ban son komo gida, ina samun nasuwa ne sosai. Ba kauye ba ne, kuma Tamalawan ba kauyawa ba ne. Wallahi ba ka sani ba kauyawa ba ne, shekarar su kuyi one on one. To ire-iren wanga maganganu in ba mun sa hankali ba, wallahi ba rigiman sunna ba, har Ghana ya tada rigima. Bai yiwa ka nuna wa'ansu mutane cikin Ghana ko wa'ansu gari, sai ka ce musu ai wa'anga kauyawa ne ko wani kauye. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Allah ya fiye muna maganganunmu, wallahi ba daidai ba ne. Musamman bari ga muku, in ana bayanin kauye ko wani ba kauye, Malam Basha, Sheikh Tofik almajiri Malam Basha.
Allahu Akbar.
Duk wanda ya san sunna ba ba kauye ba ne, ko talko yake ba ba kauye ba ne. Sanin sunna kurun na mai da kai wayayye. Sannan ko birnin Ghana kake, in kai ba don sunna ba ne, kai ne ba kauye. Wallahi wallahi baran gaya muku, kai ka duba inda wani ke kwance da rayuwar da wani ke yi, kai kanka ko cikin birni kake ka san yafi karfinka. Kun gane karatu? Shi yasa mu yi hankali, mu yi hankali sosai. Malam Basha ya fi ƙarfin wa a samu wani talibi har yayi wani magana, yayi ishara, ya mai alama. Ya fi ƙarfin wani abin nan, ba daidai ba ne. Akwai abin wasa, wanga ba wasa ba ne.
In ana gaddama ana jefe-jefen juna, akwai no-go area. Malam Basha is a no-go area.
Allahu Akbar.
Sheikh Bayan is a no-go area.
Allahu Akbar.
Mu ba mu son mu zauna nan muna kare malumman. Malam Hajj Umar is a no-go area. Sheikh Kamil is a no-go area. Sannan kuma Sheikh Bayan shi ma is a no-go area.
Allahu Akbar.
Kan kana da wani maganan ka yi, ba damuwa. Amma taba su, kai kanka wallahi zaman lafiyanka is not guaranteed. Eh, zaman lafiyanka. Akwai wasu mutane bai cin mutuncin su ba sauƙi ba ne. Kun gane? Shi yasa in zamiya ya kama mu muka yi, mu roki gafara, Allah ya yafe muna. Na malaji. Na saya na manta da magana na. Shi yasa na ki sayawa, amma yanzu ina saurara. Na'am. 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 To ka ji ko? Dama na magana. Ya ce Tamalin nan da kuke gani, in ba don, in ji Alhaji, ya ce Tamale da kuke ganin ga, in ba don coup da aka yi na Kwame Nkrumah da capital, da Tamale ne capital town. Ai capital in Ghana ba Accra ba ne fa. Ina ne? Cape Coast. It was Cape Coast. A da Cape Coast ne capital. Ko ba ka ba? Shi Allah da kansa ya fidda capital ne kai Accra. Ko ba ka ba? Da takaman da Cape Coast ke na sai su yau. Haka kuma ba ku gode ma Allah ba, zuwa gaba shi Allah ya cire shi kai shi wani wuri kuma.
Kwarai kuwa.
Amma bai yiwa don kana cikin Accra kowa dan iska ne. Ba daidai ba ne ko dai? Bai yiwa don ina cikin Kumasi kowa dan iska ne. Bai yiwa. Bai yiwa. Haka ne. Ya kamata mu yi hankali da juna ko? Shi yasa na gaya muku abin ga ya zama fitina. Wallahi ya zama fitina. Sannan kuma zamiya ya kama mutane da yawa. Shi yasa muna roƙon Allah, duk wanda zamiya ya kama shi Allah ya yafe mai. Duk wanda zamiya ya kama shi kan ga al'amari Allah ya yafe. Wanda kuma inda aka yi daidai Allah saka cikin mizani, inda aka yi kuskure Ubangiji Allah subhanahu wataala Allah ya yafe muna. Zamiya na iya kama kowa. Ta amma akwai wani bayani dole mu yi bayani a gane. Sannan malumman mu ga ba wani dan bid'a almajirin Sheikh Ibrahim Inyas da ya kai wani malami mu daraja cikin Ghana ga. Ba shi. Ba shi. Kullum na faɗi. Bai yiwa a nuna wani a ce wani an gan shi an ga Allah. Bai ce komi ba. Shi da kanshi ya ɗauki aiki Allah ya ba kanshi. Ko ba haka ba? Shi a ɗauki irin wanga mutane, wai ana cewa wai sun fi limaman mu. Karya ne. Bai yiwa a hada irin wanga mutane da mutamassik bil kitabi was sunna.
Kwarai.
Duk dan sunnan da yayi wannan zamiya ya kama shi, ya je ya nemi tuba. In kuna gaya ma ƴan wayenku magana, ku ta aunawa. Ku ta aunawa. In za ka gaya ma dan wanka magana cikin tafiyar sunnan ga, auna sannan ka gaya mai. Ka auna, wallahi ku ta auna, amma ka ba, mu yi da na sani da yawa.
Kwarai.
Mu yi da na sani da yawa. Limaman mu ga muka sai da su, gobe wa za mu kuma zo mu bi? In muka sai da su muka kare, ya za mu? Ni dai Anas Ibrahim Taufik, Darul Hadis Ahlus Sunna wal Jama'a, ba mu da wanda suka fi su Ghana gaba ɗaya. Ba shi, ba shi. Kuma kowa ɗan bid'a ma sun sani. Kai shi ma ya sani. Haji Umar Imam, ba wani limami Ghana ga da yake da daraja. Matsayin shi ma ni wuri na ya kai takalmi Haji Umar.
Allahu Akbar.
Ba shi, ni wuri na Anas, ba shi.
Allah ya saka.
Ai kowa da wanda yake darajawa.
Kwarai, ƙwarai.
Yanzu haka ganin gama wani ko abin ga sunan shi conform ne, antuwa shi da to ni nawa ne wa? Haji Umar limami na ke. Ba shi. Ni ba shi. Ban ga abin da nake darajawa cikin tafiyar sunnan ga, cikin mutane da nake girmamawa da kai Haji Umar. Limami na kenan, baba na kenan, jagora na kenan. Yana kuskure Allah ya yafe. Daidai Allah ya saka mai cikin mizani. Da sauran limaman duka baki ɗaya. Kai, ja mu je. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, "Ijtanibu as-sab'al mubiqat." Qalu, "Ya Rasulullah, wa ma hunna?" Na'am.
قال.
Sai suka ce,
الشرك بالله.
Manzo Allah ce na farko abin da ke hallakar da kai, ya hallakar da duniyanka, ya hallakar da lahiranka, ka rasa rabo duniya da lahira, shine ashirku billah, tara Allah da wani. Man ashraka billahi, al-ishraku billah, hada Allah da wani ya sa ka rasa duniya da lahira. Ka je kiyama kowa ya shiga aljanna, kai a rasa, kai a hana ka. Na'am.
والسحر.
Sannan na biyu, manzo Allah mai manzo Allah ce as-sihru. Kun san menene sihiri ko? Manzo Allah ya ce sihiri na daga cikin abin da ke hallakar da mutum duniya da lahira. Sannan Ustaz, da me kuma?
وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق.
وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق، وهي النفس المعصومة Bi islamin aw zimmatin aw ahdin aw amanin. Ran da ta ce la ilaha illallah, azzimmi, sannan kuma da wanda aka kulla alkawali da shi arne ne, da wanda aka bashi amana, rai da bai kashe wani ba, ba ta bashi. Kashe wannan ran nan shi ma menene? Abu ne da ke hallakar da mutum. Shi dai wanda zai kashe a kashe shi. Kun gane, in ka kashe, in wani ya kashe aka saka ka kashe shi, kai naka ba laifi ba ne. Annafsu bin nafs, wal ayn bil ayn, wal anf bil anf, was sin bis sin, wal udhun bil udhun, sallace was sinna, sannan me? Wal juruha qisas. Duk ran da ya kashe shi, kashe shi halali, amma wanda bai yi komi ba shi ma taba shi menene? Sannan usa da na huɗu.
Wa aklu riba.
Aklun riba, cin riba. Riba, mun zo mu yi bayanin riba.
Na'am.
Manzo Allah ce zamani ya zo ya kai ba wanda zai wayi gari bai shiga cikin halakar riba ba. Kai ko baka cewa kuran shi a bugo ka. Riba, to don ku gane riba halaka ne, ko ku ji shi baki na zan ga muku. Kuma ni ma na nakalo ne wurin sahabbai, sahabbai suka nakalo wurin manzo Allah. Bi ma'ana na ce na nakalo, mun ji wurin maganganu da kace sahabbai su yi. Manzo Allah ce riba na da kofofi daidai ya 70 da yan kai na laifi, manya manya laifi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 20, 60, 70 ko 71, manya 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 manyan nan. Number 1 nan ya fi number 2, number 2 ya fi number 3, number 3 ya fi number 4. Kun gane ko? Shi yasa kun gane ko? Number 10 ya fi number 20, number 20 ya fi number 30. Sannan dukan nan, sannan har mu kai number nawa? Number 70. Number 70 nan, 71 nan shine kankanin su. In kai na 71 nan, kai ne wanda baka ci da yawa ba. Misali, za a yi riba, an zauna ana negotiation riba, she suka zauna suka ce, malam, wallahi mun kulle wani contract riba, amma muna neman pen mu waka'a, ba mu da pen. She ka ce, ni na da pen, ga pen ina ku ka tabbatar ka san riba ne. She ka ɗauki pen ka bayar, aka yi signature. Kaga wanga shine mai kankanin laifi ko? Ko ga wanga mai kankanin laifin ga, to shi nashi laifin ya fi girma da wanda ya kwantar da umman shi kwana da ita. Wanda ya ci riba kankani, laifin mai kankani ya fi wanda ya kwana da umman shi. Ku gwada min addinai duniyan ga na banzan duka, waye da ya kwana da umman shi? Ba inda ake kwana da umma she cikin me? Cikin dabbobi. Dabbobi ke kwana da umma. Domin bunsuru za ka gama shi ta haife shi, ya girma, ya yi barbara da ita, ta haifi mai yara. Ba ku lura ba ko? Yanzu ka lura. Ko kuma karo, karo fa, kana kallon mashi ta haife shi fa, wurin wata 6, kan wata 6 yana zuwa yana komowa, garken ya rasa kowa, shan mashi kuma. Wallahi Allah ya yi ku mutum, ku ce me? Ka Allah mun gode maka. Yayi barbara, kai kuma da kake da garken, wai ba ruwanka wanda yayi barbara da umman shi a haifi yara. Shi ma menene? Riba ne. Kai ka san Allah ya karrama da Adam ko? To ja mu je Ustaz. Na'am, sannan riba kenan.
Wa aklu malil yatimi.
Wa aklu malil yatim, Allahu akbar. Aklu malil yatim wa huwa itlafu malihi. Mutum ya mutu ya bar maka yara, ga bank account 5 billion na ciki ko? An bar musu gidaje biyu, aka bar musu company, aka bar musu tilela daidai 12. Gashi nan, shekanin baba aka ɗauki aka baka, ko yayan baba ko rafari, kan yaran su girma duka ya lalace. Su ba su da gida, she kai kai gida. Su suna da gida, shaka wayi gari ba gida, kai kai gida. Su suna da kuɗi suka zama talakawa, kai ka zama mai kuɗi. Ko? Wato dukiyar ya juya ya zama mai? Ya zama naka. Wani ana ya bashi dukiyar marayu har su ku bai bar su je. Har su kufi su bai biya. Ya kai yaran shi manya-manyan suku. Ya juya gidajen marayun nan, ya ce dukiyar ya lalace, har an bi su bashi, har ya sayi gidajen hannun marayun sun ya zama nashi. To kuna jin wanga ya zo gaban Allah ya kare lafiya? To kansu ne Allah ke gaya muna cikin Suratul Nisa. Innal ladhina ya'kuluna أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allahu Akbar.
ظلما. Nan ga zango da yawa an ci dukiyar mutane. Wallahi. Kuma ana ciki. Akwai gidajen zango da muka sani, wa'yansu suka gaji, wallahi ba nasu ba ne, na marayu ne. Amma yanzu suna ciki suna rigima, mu ne Kumasawa. Babanka zalunci yayi.
Sise.
Babanka azzalimi, ya ci dukiyar marayu ya baka, da shi kake mu ne Kumasawa. Kuma banda wannan, da yake shi bai gina ba, kai baka gina ba, ba su ginawa har mutuwansu ya kare. A wayi gari marayan kuma ya girma, da yake ya ci gadon gina, ya ci gadon gini, shi ma ya gina. Da ba wanda zai ci dukiyar wani haramu ya zauna lafiya, zalunci ya zauna lafiya. Sannan malam ya ce, Annabi Muhammad ya ce wa aklu malil yatim. Sannan me kuma?
والتولي يوم الزحف.
Ikon Allah. At-tawalli yawm az-za'af shine al-hurubu min sahati al-qital amama a'da'illah. Allahu akbar. Al-hurub, hurub, hurub, haraba yahrubu huruban. At-tawalli, makiya sun zo ga sunan, mushrikai, kafirai, yan bid'a sun zo da su kashe mu. Kai ne namiji, ni ne namiji, mun ga mu da mu tsaya mu tsare addini. Muna saye, suna saye. Shi she ka sabu ka mu juya baka. Lafiya, kafa na na ciwo. Lafiya, ban ga caloti na guda ba. Lafiya, wallahi gida mata na mata da lafiya. Wallahi yara na. Inna buyutana aura wa ma hiya bi'aura in yuriduna illa firara. Ranan ga kafirai fa sun zo muna, mushrikai sun zo, za a yi yaki, ranan yaƙin Badar, ranan yaƙin Uhud, ranan Tabuk, ana saye, za a juya baka nan. Ranan yaƙin Uhud an saya, manzo Allah ya shirya wuri, ya ce ku saya nan, ku saya nan, ku saya nan. Manzo Allah ce ku, shi manzo Allah ce na suke. A ce manzo Allah, Abdullahi bin Ubay bin Salul ya zamar da mutane 300, sojoji 1000 na fi da 300. Ba makiyin tafiyan sunna kamar munafiki. Da Allah zan tambaye ku, zaka je filin daga, da kuka yi filin daga, wanda za ku yi rigima, shi ya gudu, in kun koma gida abokinku ne? Allah ce wannan mana halakar da addinin mutum. Na'am, sannan me kuma Ustaz?
وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات.
Wa qadhf al-muhsanat al-mu'minat al-ghafilat. Ma huwa al-qazf? Al-qadhf al-ittiham biz-zina. Al-qadhf al-ittiham biz-zina. Shine ka duba mutum kai tsaye yayi zina. Kawai. Qazf ke. Ka gani? Ban gani ba. Wai ne an ce min ne, wani ya ce min, mun kira ne an gaya muna, mun kira Accra an gaya muna Accra, mun kira kaza, mun kira kaza, mun yi kaza. Qazful muhsanat. Yanzu shi ya mamaye muro 70% garin mu, abin da muke ciki kenan. Qazf, tuhuman zina. Kai, wani ya fito dare fa, ya fito yana zufa. Wallahi jiya da dare na gan shi fa, wani zufa yake yi. Shi ce baka sani ba, ai Maradona ne. Me kake nufi da Maradona? Ko bai buga ball ba?
Allahu Akbar.
Ko kana ce Maradona? Kaga na mace da namiji suna wucewa, gaskiya ne, da bai kamata a ce suna tare ba. Amma wannan na nuna su yi zina. Akwai wanda muka kira su mazinata, ba mu taba gani ba. Wallahi ba mu taba, kiyama cikin wutan jahannama za ka sha bulala. Eh, muna tuhumar mutane da zina, ba mu taba gani ba. Manzo Allah da wani zai ce na yi zina, manzo Allah ce ka san zina kuwa? Yanda ake kaza, ake kaza, haka haka ya ce manzo Allah haka ne, kaza ne wo, haka ya ce manzo Allah ce je kai tunani ka zo. Manzo Allah na fama, wani ya zo fama, manzo Allah na fama ya ma gaya mai kaman bai san ma abin da yake faɗi ba, amma kai bai zo ba kana sashi. Wani ya zo manzo Allah na koransa.
Amma kai ke har mun doki video, wai ga video evidence na banza. Sheikh Tawfik, Allah ji kansa, Allah ya yafe mai. Amin. Nan muke karatu, shi yana muna bayanin irin video da photo evidence na wurin shekara wurin 25 years ago. Kaman ga video, za a kawo wai video, wai a kawo video ga mutum da mace cikin video. Dalili ne? Ya ce ba dalili ba ne. Musulunci bai aiki da shi sam. Photo ba dalili ba ne. Lokacin da Sheikh ya wanga bayanin ga, ya nakalo wurin malumman lajina da malumman mu suka ce ba hujja ba ne. In ka ce wani ya yi zina, ka zo court na musulunci, sha ka ce na hujjanka, she ka nuna video, she muka duba muka gansu, za mu ajiye ne mu share a maka bulala 80.
Allahu Akbar. Hujja.
Video ne wo, ga su nawo. Allah, she zamani ya zo, ashe ana iya a doko wani a sa wani inda ba shi. Ko Alimu ga yayi, kai ba kai kai. Kun ga ne nake zo ne ga, kun ga ni ke karatu ga fa, amma wallahi ba karya nake yi ba. An ya fidda kan nan ga a sa na wani ya zauna bakin shi na magana kamar ni ya ci ke karatu. Ko ba ku yi? Duba, kuna ku ga wani malami a gadon shi yana saye wai kamar maluma haram, kaga haram na, ana iya wani ya doki kanshi ya sa kanshi inda Sudais, ya fidda Sudais ya sa kanshi wurin. Almajirai suna fara yi. Ya doki kanshi fa ya kai shi gindin haram inda Sudais ke sayawa, ya fidda Sudais yana saye ba alaman ba shi wurin. Kuma yana karatu, ya ƙwace Sudais, ya ƙwace muryar Sudais, ya shi kada ke wurin.
Allahu Akbar.
Ya aka yi kai wurin nan editing dabara. To don Allah in za a yi aiki da wanga akwai wanda ba zai fita ba. Naga wani ya kawo foton Malam Jafar, ya fidda kan malam, ya fidda kan wanda ke rungumar mata biyu, ya sa kan Malam Jafar. Karshe da aka kai shi kotu ya ce gaskiya ne ya yi laifi, ba Malam Jafar ba ne. Da muka je muka duba foton wani ne ya fidda kan Malam Jafar ya fidda kan shi mai rungumar matan, ya ɗauki kan Malam Jafar ya dora. Shi yasa in da aiki da evidence in video cikin ni da kowa zai fita? Ba wanda zai fita. Hatta ma wurin tuhuman zina, tuhuman zina, ku fudu kuka gani, shaku aka shirya ku, kuna saye. Salamu alaikum, alaikum salam. Ku kuka ga wani da wance suna zina? Eh, mu muka gani. To, in da tambaye ku, ba tambaye ku gaba da yau, ɗaya bayan ɗaya ne. Don ba son wanga na magana, wannan jin magana wa. Shi yasa sha kebe ka, masha Allah. Ina ka gansu, ya suke kwance? Ga suna kwance kaza. Shi wani ya zo ya ce na kwance, suna kwance kan juna ne. Ka gane? She kai da ya kai kanka, she ka ce yana saye ne, yana manne. Kaga yanzu ya daban-daban. Aha. She aka ce to ba wani ya ce eh, ai yayi kan wanga ya zo ya gani nan sun sake style. Ko ba haka ba? To shi, to akwai ko tambaya. Tambayar shi ne, ha, da yake sayen nan ya sa riga ko bai sa riga ba? Bai sa riga ba. She ka aka tambaye ka ya sa riga ko, she kai ka ce ya sa riga, kaga ya bambanta. Kai 80, shi ma 80, free. 80 za muku. Kun san me yasa Allah ya haka? Ya yi haka ne sai da mutuncin ni da kai.
Kwarai.
Kun san Allah ya girmama mu ko? Dalilin wanga duka saboda wa? A girmama ka, a girmama ni, a girmama ta ai. Wanda in ba don haka ba, da ummanka ta shiga bala'i. Da wani babanka ya shiga bala'i. Da kai kanka ka shiga damuwa. Shi yasa ba Allah na son mu wulakanta. Ya Allah da halicce mu bai son mu wulakanta juna, mu muke son mu wulakanta juna. Akwai wanda ya zo ya kawo magana, malam wani yayi kaza, muna ta fama kai zaman, muna mai nasiha ya kiya. Gashi nan malam yayi ne, mun zauna ai magana, muka ta mai magana ya kiya, aka ta mai magana ya kiya. Sai wanda ake magana ya ce malam a kirawo shi ya zo ai zaman. Shi wanda ake tuma ya zo ya ce malam ya zo mu zauna. Sai ce malam amma ka yi zaman, ni ma zan turo maka wani abu. Sai phone na buga, papa, sai na duba. Ah, wai wai, ni ma ido na gani. Na ce to ba damuwa. Salamu alaikum, alaikum salam. Malam yaushe da yi zaman? Na ce mun shirya, amma zan turo maka wani abu. Sai na tura mai. Ashe wanda yake tuhuman shi ma yana da kayan shi. Da na gani ina tura mai, sai call ya zo. Malam, don Allah a duba maganan nan, a gyara shi. Sai na ce ai abin da ke fama shi tun farko kenan.
Amma tun da yanzu ka bani haɗin kai, magana ya kare. Kaga wato da yake na wani ne a zauna, da ya taba shi a gyara magana.
Mutum.
Shi sa manzo Allah ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Don Allah, wa ke so a ga asirin shi cikin ni da ku nan? To bai kamata ka nemi a ga asirin wani ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. In baka so a ga naka, bai kamata ka so a gana wani ba. Baka so a gana babanka, kaka so a gana baban wani. Amma wallahi mu yayi mamaki, mun gani akwai maganar shi da za mu yi, kana yi shi Allah ya aiko mala'iku kuma suna bibiyan ka. Duk wanda ke neman tona asirin wani, ke gaya muku, nashi ya tonu. Wallahi duk wanda ke neman tona asirin wani, nashi ya tonu. Wanda ke nema a tujara wani, akwai wanda wayansu cikin fitinan ga suna nema a tujara malumman. Kun tujaru sannan malumman su tujarau. Billahi azim, ko za mu kare mu yi addu'a. Duk wanda ke nema tujara malumman Ahlus sunna, ya Allah ina roƙonka ka sa tujaran ya koma kanshi sannan ya kai kansu. Mu yi addu'a. Domin akwai su Ahlus sunna shakiyai ne, suke gama kai da yan bid'a a tujara Ahlus sunna. Allah ya tsine muku albarka. In ba rashin hankali ba. Malam ya ce wa qadhful muhsanat al-mu'minat al-ghafilat, kamar yadda aka yi mawa Nana Aisha. In aka tona asirin wani kai dariya, sha zana sunan ciki, a zana sunan ka cikin wanda za a tona asirin su. Aka tona asirin wani ka she, sha zana sunan ka, kai ma an she naka. Kai dariya, an maka dariya. Ka zauna kai kallo, ai kallo naka. In kana son ka sira, cire ido kan na kowa, ka duba kanka, ka sira. Duk wanda ke son Allah rufa mai asiri, cire idonka kan asiran mutane, asirinka ya rufu. Yasa duk masu tona asirin nan, ya Allah muna roƙonka, mun san ka musu tanadi, to ya Allah ka bar mu ga wannan ranar. Duk wanda ya taba tona asirin wani, ko kan Facebook ne, ko unguwa ne, ko cikin wane ne, bayan Allah muna roƙon Ubangiji Allah, ya Allah kai ne Allah. Manzo Allah ce man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah. Sannan kuma man tatabba auratil muslimin, duk wanda ya bi al'auran musulmai, ya bi asiran musulmai, Allah ce, manzo Allah ce tatabba Allah ko auratahu, Allah zai bi al'auransa, ya bi asirinsa, ya tona mai asiri, ya mai tonan silili duniya da lahira. Wasihru, mana ya ce kaga sihiri na Musa, ja mu je da sauri mu kare yanzu ga.
يجمع مهلكات في الدين.
Yace yana gama duk abubuwan da ke hallaka mutum na addini, sihiri ya gama. Ko sihiri kwandon hallaka ne. Na farko Ustaz shi ce me?
من استغاثة بالجن والشياطين.
Istighathatil Shayatin. Ana amfani da aljannu da shaidanai, shi ma shirka ne. Sannan me kuma?
وتعليق التمائم والقلائد.
Kambu da layu. Na'am, da me kuma?
وتعلق القلب بالخوف من غير الله.
Zuciya ya yi ta'alluki, yana tsoron wani ba wai Allah ba. Yana tsoron wani ma ba Allah ba, yana tsoron wani ba Allah ba. Sannan Ustaz, da me kuma?
ونبذ التوكل على الله.
Wa nabdhi tawakkuli ala Allah. Shirka na bari mutum bai tawakkali ga Allah, ba ruwan shi ga Allah, shewa she mutane. Ina sauri amma na komo sabon sati. Na Ustaz.
وإفساد معايش الناس ومصالحهم.
Mutane na zaman lafiya, boka su ba ta zamantakewa. Yaron wan lafiya lau, yaron wan lafiya lau, aure lafiya lau, aiki lafiya lau, su shiga ciki, yaron ga yi hauka, yanga ya zama mahaukaci, wanga bakin shi fara miyau miyau, auren ga fara fada. Wa kenan? Maluman boka.
Allah.
Kun gane suke barna ko? Na'am Ustaz.
ومخالفة نصوص الشريعة في ذلك.
Sannan sun saba da kuma nususu shari'a, sun saba ma Qur'ani da sunna. Sannan me kuma Ustaz?
قال سبحانه:
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. Allahu akbar. Yau bayan Allah, tun da safe fa, tun da safe wani ya text na ce, malam, ni da matana ba abincin da za mu ci. Ba abincin da za mu ci. Ina zuwa kuma ina zaune nan fa, salamu alaikum wa alaikum salam, ya ce malam, wallahi na kira ne in gaishe ka, nace na gode, ya ce amma ban da abincin da zan ci. Wato tun da safiya zuwa da yamma, in ka ga bala'in da mutane ke ciki ba wasa ba ne. Shi sa Darul Hadith, ina roƙon ku duk lokacin da muka zauna kan mu tashi, in wani na kuka ne, ku bar kan mu tashi yayi dariya.
In wani na jin yunwa ne, ku bar kan mu tashi ya ci koshi, ya koshi. In wani na waje ne, ku bar kan mu tashi ya shiga gida ya samu wurin kwana. In wani bai da wurin ci ne, ku bar kan mu tashi ya samu wurin ci. In wani bai zuwa school fees, bai da school fees ne, duk duba, ku bar mu duba mun ga tafiyan mu. Duk damuwar mutane damuwar mu kenan. Shi yasa ina roƙonku don Allah ku sa hannunku aljihu. Ku sa hannunku aljihu. Wanda zai sai buhun shinkafa, wanda zai sai mai, wanda zai ba da kuɗi, duba Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kowa ya sa hannunsa aljihu bayan Allah. Ku sa hannunku aljihu, mu rufa musu asiri. Mu ma Allah ka rufa muna asiri. Ko nawa ne, ko nawa ne, kaka rena, ka ku rena abin da ke tare da ku. Wani ya ce malam, wanda ba su da abincin nan, ni na sai musu shinkafa. Da ina neman wanda zai sai muna shinkafa. Shekaran jiya mun je mun ga shinkafan nan akwai 350 Ghana cedis, akwai 400, akwai 500. Shi yasa wanda zai sai muna shinkafa 350 Ghana cedis, mu sai shinkafa, mu sai mai, mu je mu ba su. Allah, Allah na. To, na ji. Allahu Akbar. Wannan ya ce ni na bayar ba lafiya, ina tawassuli, ya ce ga 10 cedis. Wani dan wanshi bai da lafiya, yana tawassuli da wanga kuɗin, Allah ba da lafiya. Tawassuli da aikin kirki sunna ne. Kun gane ko? Kun gane hadisi mutane uku nan ko? To shikenan, mun zo mu yi bayanin shi kuma. Shi yasa ku sa hannunku aljihu. Mu ba mu zama nan mu samu wani takaici shaidan bid'a da mushriki. Amma ban da shi, dan bid'a da mushrika ba mu ce wani ko wani ba. Amma da misha ce maganan ga duka da kuka yi da ni ne, ya ma shi? Da kai ne. Da kai. Kai ne, wallahi kai ne. Wallahi kai, duk maganganu da na yi nan, duk wanda ya ce da shi nike, billahi al'azim da shi nike. Na'am. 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 To, na gode. Allahu Akbar. Ga wani ya kira ne ya ce, malam, ni na sai shinkafa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To, mu yi ƙoƙari mu ta rufa musu asiri. Wani ma, kai, duba na manta da guda. Wani kuma ina sauka mota ya ce, malam, yanzu haka matana na kwance hospital, ana neman 200 Ghana cedis. Kuma shi ya ce min kama malam, da na yi haka na san ba inda dan samu shaidar hadis. Kana inda yi zagi Darul Hadis. Ko? In aka shiga cikin kunci ko wannan? Alhamdulillah.
Allah saka mu da alheri.
Amin. Mu za a zagi? Akwai wanda ma sun zo neman taimako, sha ce malam wani ya zage, ya taba zagin ka. Ai in kaga wanda ke ci mutuncinka ya zo kofanka kuma neman abincin ci, Allah ya karrama ka. Kore da kiyayyen shi da cin mutuncin duk bai hana abin da Allah zai baka ba. Har ma ya kasa samun ya ci, shan da Allah ya bar ka zama sababi. Allah ya girmama ka, shi sa wai batun romai rowa ya taso. Ya taso ba, ba shi. Allah ya mutunta ka, ka ba shi kara mutunta ka kuma. Shi yasa ku rufa da mutane asiri, Allah ya rufa muku asiri, ku sa hannu aljihu ku taimaka musu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahu akbar. Ga wani kuma ya aiko mana da kuɗin shinkafa guda. Allahu akbar. To Allah ka biya, Allah ka saka cikin mizani. Kaga Darul Hadis in muna neman aikin Allah kamar da duma, tiles da wane ne, akwai wanda aikin ga yana damun su. To Allah ina roƙonka duk abin da muke yi nan in akwai wanda ke damun shi, Allah ka sa ya gane. In bai ganewa mun kama neman taimakon kenan ya mutu. Allah ya sa rana dai muna neman fi sabilillah yana damun shi, yana damun shi. Bum! She malaika mutuwa fi da ran shi. She mutu. Ya Allah, duk wani abin da muke nema nan ga yana damuwa, Allah ka sa abin ya kashe shi. Ya mutu. Eyo, an ce za sa da duwa masallaci, an sa. Ko ubanka bai tare. Don Allah, ku je ku ga haram masallaci, haram Makka, yanda ake ƙawata masallacin. Ba son a yi barna, kun gane ko? Amma don Allah, she a bar, yanzu barin gyan kudu ba, the whole Africa, the whole Africa, the whole duniya gaba ɗaya, ba inda masallatayyansu ko grade 1 bai kai ba kamar Africa. Ba wurin sa wai kawatawa ba, a gyara shi ma yayi ban sha'awa. Akwai masallacin da kai kanka da ka je ka ibada ma kana kyaman shiga. Cikin Ghana ga akwai shi ko ba shi? Da gyara masallaci normal ba haramun ba ne. Amma a ta alfahari da shi shine haramun.
A yi wani abu don a yi alfahari, a yi alfahari a ƙawata na, a'a. Amma za a shi wurin dadduma da mutane da su yi sallah ba problem ba ne, ko ba haka ba? Ana jin zafi a yanda za a yi mutane da su yi sa da samu wato iska da wani. Kai dan ka je Haram ce da Malik Fahd zo fifi da yansa isin nan, kai baka yadda dan ubanka ka gani ko ya za kare da kai. John, an gyara masallacin iya gwargwado daidai misali. Duba, ka yi kuwa, karnukan duniya duka su bi ka, an gyara.
Allahu Akbar. Dole.
An gyara. In kuma kudinka na ciki, zo mun baka abinka. Duba, mu ba wanda zai ba mu sabila rufe muna baki. In kai karambani, amma mu baka abinka ko mu sallame ka. Mun gane ku? Shi yasa ku bar duk lokacin da muka zauna a rufa da mutane asiri. Muna cikin neman taimako ma wani bai da lafiya bari muke yi. Don baiwa wannan ce wani na jin yunwa kuma ana neman za a yi wani aiki ko yayi. Shi yasa ku concentrate ka abin da muke yi, ku ƙyale wawaye, kun ji? Wasufaha, sufaha ne, wawaye ne. Sufaha yattabi'uhum as-sufaha.
Allahu Akbar.
Wawaye, wawaye ke bin su. Ku ci gaba, mu ci gaba da aiki. Forward ever. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Allah, bari sha ruwa ko?
Allahu Akbar.
To, shan ruwa kuma shayin kabbara. Allah sani, Allah saka cika da imani. To, ya baka kabbara? Za ta kai babban kabbara. Kai mutuwar shahada. ربنا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. Wallahi, abu guda na manta. Ku tuna min gobe, kun ji? Ni da kaina ma na tuna. Kun ga matsalolin da Dr. Idris ke cikin ga duka, saboda don ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jarabta bayan jarabta, jarabta bayan jarabta, jarabta bayan jarabta, har ya kai shi zuwa ga hijira. To muna da magana kai, muna da sako, kowanne dunkule ya kai inda ya kamata ya kai. Da mun kare sannan mu biyo da addu'a baya. Amma abin da nake da shi, don ban sani ba gobe Allah ya tada ni ko ba zan tashi ba. Allah rufa mai asiri, Allah ya sare mutuncinsa, Allah ya kare shi, Allah ya kara masa ikhlasi. Duk inda ya kuskure Allah ya yafe mai, inda ya daidai Allah ya saka cikin mizani. Wanga jarabtun Allah ya sa soyayyan Allah ya sa ya samu wanga jarabtan. Allah ya sa bayan jarabtan ya zama inna ma'al usri yusra. Allah ya sa jarabtan kuma ya ɗaukaka matsayinsa wurin Allah. Duk waɗanda kuma mu ba mu yi ma kowa zato, amma Allah ya san waɗanda suke cikin wanga al'amari, wanda suke ciki, Allahumma alayka bihim jami'an. Allahumma alayka bihim jami'an. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma farriq jam'ahum wa shattit shamlahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dhal Jalali wal Ikram, يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر.